Alaikum wa rahmatullah, ina muku fatan alkhairi, ina muku barka da shigowa wannan channel ɗin, wato AJY Media. Idan yau ne farkon shigowanka ga wannan channel ɗin, ka ɗauke ka yi mana subscribing ga channel ɗin nan, sannan ka danna alaman ƙararrawa. Amfanin yin haka shine duk lokacin da muka sa video, YouTube za su baku alama gashi mun sa sabon video. Sannan ina muku barka da Ramadan. Yanzu gashi mun shiga Ramadan har mun fara nisa. Muna muku fatan alkhairi, Allah ya karɓa ibadunmu. A ci gaba da addu'a a cikin wannan watan Ramadan saboda Allah na san addu'a sosai. Sannan a ci gaba da karatun Kur'ani saboda karatun Kur'ani na da muhimmanci a wannan watan Ramadan. Na zo muku da wani application ne wanda yake da muhimmanci sosai, wanda duk wani musulmi ya kamata a ce yana amfani da shi. Wannan application ɗin zai taimaka maka a cikin wannan watan Ramadan da ake son a yawaita karatun Kur'ani, kuma zai taimaka maka bayan ma watan Ramadan da ake son shi ma a karanta Kur'ani. Wannan application ɗin sunan shi Al-Qur'anul Karim. Wannan application mai mahimmanci ne sosai. Idan ka shiga, zan ijiye muku link ɗin wannan application a description saboda ku samu ku yi downloading ɗin shi, ku ci gaba da amfani da shi, zai muku amfani insha Allah. Bayan ka shiga Play Store ɗinka, yanzu gashi nan mun shiga Play Store ɗinmu. Ni ina da application already akan wayana. Idan kai baka da shi, sai ka yi downloading ɗin shi. Zan ijiye muku a description saboda kana danna link ɗin zai kai ka Play Store ɗinka, sai ka yi downloading ɗin shi. Gashi nan kamar yadda kuke gani, Al-Qur'anul Karim by Muhammad, gashi nan wani suna daban-daban. Idan kuka duba za ku ga mutane wajen 100K plus suka yi downloading wannan application ɗin. Mutane wajen 100,000 sun yi downloading application ɗin nan, kuma mutane da alama suna jin daɗin shi da an yi rating ɗin shi sosai. Mutane an yi rating ɗin shi, gashi nan har da an yi review ɗin shi, akwai 4.7 star. Duk gashi nan abubuwan shi. Kuma application ɗin bai da nauyi, abin sha'awa kenan. Duk wayan da kake amfani da shi zai zauna akan wayanka ba tare da wani matsala ba. Gashi nan 25 MB kacal. Ƙila naka ma ba zai kai 25 MB ba. Idan ƙila ni saboda updating ne, zan yi updating ɗin shi ne kawai. Kun ga idan kuka duba za ku ga mutane sun yi commenting sosai akan wannan application ɗin. Mutane suna jin daɗin shi. Duk ga comment nan daban-daban, kuma mutane sun ba da star sosai akan wannan application ɗin. Wannan application ɗin na da muhimmanci kamar yadda na faɗa. Yanzu za mu koma kan application ɗin ku ga yadda application ɗin yake. Gashi nan na yi downloading ɗin shi dama already. Zan shige shi. Bayan ka shige shi zai ce Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan shine page na farko da zai fara fito maka, Suratul Fatiha. Kaga yanzu idan kana son ka yi karatunka, sai ka ta karatunka cikin sauƙi. Duk suran da kake so akwai shi complete a cikin wannan. Idan kana son ka je shafi na gaba, za ka yi wato, za ka yi kaman za ka share shi haka ta gefe ko ta gefe haka. Idan ka, yauwa, kun ga kamar yadda na danna shi. Idan ka danna shi ta gefe haka, ka sa hannunka ka matsar da shi ta gefe, zai buɗe ɗayan shafin. Sannan wannan shine Suratul Baqara kamar yadda kuka gani. Sannan idan kana so haka za ka ƙara yi mai ta ɓangaren hagu, ka ɗan ƙara shafewa, zai buɗe next shafi kenan. Idan ma kana son ka yi, sai ka danna ɓangaren wato damanka, shi ma zai buɗe baya. Haka za ka ta yi, ga sunan idan kamar yadda kuke gani ina ta buɗewa daban-daban. Idan kuma kana son ka buɗe shi ne ta akwai, idan kuka duba can ƙasa za ku ga wani ɗigo guda uku a can ƙasa a gefen damanka. Bayan ka danna shi zai fito maka da abubuwa daban-daban. Kamar yadda kuke gani, kun ga sun fito da sura, ga sura, ga aya, ga sura, ga juz, ga reset, ga duk suna da amfani. Wannan aya, idan kana son ka samu ayan da kake so ka sa complete aya, ga surorin nan, ka danna kan Fatiha, kun gani suran complete, sai ka zaɓa suran da kake so ka je. Misali mun zaɓa Suratu Yusuf. A nan wajen suna son ka sa aya kamar yadda kuke gani. Nan wajen za ka danna ayan, wani aya kake so, aya ta nawa. Idan kana sa aya ta uku ne kake son a fara maka da shi, sai ka danna 3. Bayan ka danna sai ka sa go ɗin nan da kuke gani. Kun ga ya fito min da ayoyi, gashi nan ya fito min da aya ta uku, sai dai na ci gaba da karantawa kawai cikin sauƙi. Sannan idan kana son ka ƙara, za ka iya ƙara danna ɗigo ɗin nan guda uku na can ƙasan gefen damanka. Bayan ka danna shi zai fito maka da sura. Shi ma sai ka zaɓi suran da kake so, ga sunan daban-daban, surorin daban-daban, duk wanda kake so ka yi karatu a kai, kana dannawa zai kai ka direct ga suran. Misali mun shiga Mujadala, kun gani ya fito mana da kan Mujadala directly.
Sannan ga juz, idan kana son ka zaɓa juz ɗin da kake so. Idan ma kana son ka yi resetting ɗin shi ya dawo page 1, za ka iya danna kan wannan, wato ya dawo Fatiha kenan, sai ka danna kan reset ɗin. Ga kuma bookmark, abin da ka yi, abubuwan da suke ka yi a baya, pages da ka buɗe, wato surorin da ka buɗe kenan, sai pages. Ga kuma in ka danna na ƙarshen nan shine pages, kamar yadda kuke gani zai fito maka da pages da sura ma duk ga sunan kamar yadda kuke gani. In kana son ka zaɓa ne, sai ka danna kan wannan ɗigo ɗin, ka danna kan wajen nan, sai ka danna ayan da kake so ko kuma page ɗin da kake so. Idan kana son page number 1 ne misali, kamar yadda kuke gani yanzu, ko mu sa page 13, zai fito mana da page 13, sai mu sa OK. Kun ga yanzu wannan shine page 13 a cikin Qur'ani. Cikin sauƙi wannan application ɗin na da daɗi, duk inda ka shiga kuma za ka yi amfani da shi. Ku daure ku tura wa 'yan uwa. Wannan shine ƙarshen bidiyon mu. Ku tura wa 'yan uwa wannan bidiyo saboda su amfana su ma, saboda su samu su dinga karatun Qur'ani cikin sauƙi. Yanzu dama ta samu, ba sai ka ɗauka Qur'anin ka, duk da Qur'ani na da muhimmanci ka dinga amfani da shi, amma akwai lokacin da misali ka shiga wani waje ko kuma baka ka ɗan yi tafiya ba Qur'ani kusa da kai, za ka iya ɗauko wayanka, sai ka danna kan application ɗin nan, ka zaɓa suran da kake so ka karanta, sai ka yi amfani da shi. Ku daure ku tura wa 'yan uwa saboda su ma su amfana, ka samu ladan da ke ciki. Allah ka karɓi ibadunmu, Allah ya amsa sallolinmu da ibadunmu. A yawaita karatun Qur'ani, a yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, a yawaita sallolin nafila, su tarawihi, su sallan dare da sauransu, duk suna da amfani a cikin wannan watan Ramadan. Gashi Ramadan sai tafiya yake yi, kan mutum ya kuskura a ce watan Ramadan ya wuce bai tsinana komai ba, gaskiya wannan bai dace ba. To amma idan mutum ya dage sosai, sai Allah ya taimake shi, Allah ya amsa ibadun shi. Wannan shine ƙarshen bidiyon mu, sai mun haɗu a wani bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.